Kashe arna duniyar daka Part 4.
Nuna Maigari ta yi da ɗan yatsa ta ce, "Kai ƙarya kake, domin ranka shi daɗe ya baka haƙuri domin ya fi ƙarfinka." Maigari ya ce, "To in haka ne dole ku bar min gari." Iya ta ce, "Sai me azzalumi, za mu bar ma gari sha-sha-sha." Kallon Iya ɗan Iya ya yi, a ranshi ya ce, "Ina kuma za mu Iya, ni da nike son in tafi birni in bar ki a nan in zamo miloniya domin in tafi da ke," yake ta tunani a cikin zuciyarsa. Wani dabara ne ya faɗo mai, ya ce, "Maigari, mu keɓe, ina son ganin ka." Iya ta ce, "Kar ka ba shi haƙuri, tsohon banza, in ya fasa koranmu a garin buhun ubanshi. Iya akwai masifa." Ɗan Iya ya ce, "Ni ba haƙuri zan ba shi ba, shawara za mu yi." Keɓewa suka yi, Maigari ya ce, "Ina jin ka, matsalarka hatsabibin yaro." Murmushi ya yi ya ce, "So nake ka janyo maganarka koranmu a garin nan, kuma ka ba wa Iya haƙuri." Ya ce, "To Abba, an ƙi ɗin, in dai na ce haka za a yi." Ɗan Iya ya ce, "A'a, kar mu yi haka da kai." Ya ce, "Wallahi sai na wulaƙanta ku." Ɗan Iya ya ce, "Kafin ka wulaƙanta mu, zan tozarta ka gaban jama'a ta hanyar faɗa musu abin da kake yi bazawararka kowane dare. Ai ina ganin ku kuna shigewa cikin wani gida." Zufa ne ya karyo wa Maigari, cikin tashin hankali ya ce, "Ya kake so a yi?" Ya ce, "So nake ka ba wa Iya haƙuri, ka kuma sa Alhaji Bala ya biya Baba Isa kuɗin shi. Na uku kuma ka zama maigari mai adalci. Ni kuma na yi maka alƙawarin barin garin nan har sai na zo ganin Iya." Maigari ya ce, To shi kenan ranka shi daɗe." Ya ce, "Amma in na samu labarin ka zalunci wani a bayana, zan koya maka hankali." Ya ce, "Hakan ba za ta faru ba ranka ya daɗe, mu je ma na ba ta haƙuri." Murmushi ɗan Iya ya ce, "Mu je." Suna zuwa Maigari ya kalli jama'a sannan ya sauke idanun shi a kan Alhaji Bala ya ce, "Ashe ma kai ne mai laifi ban sani ba, ta yaya za ka amshi kuɗin bawan Allah ka hana shi don zalunci?" Ba Alhaji Bala kaɗai ba, har mutanen da ke tsaye sun yi mamakin maganar shi, sai dai kuma ba abin mamaki ba ne in suka tuna halin irin na ɗan Iya. Sun san abubuwa, sun san barazana ya yi wa Maigari. Maigari ya ce, "Yanzu ka ba shi kuɗin shi ko in hukunta ka." Babu musu Alhaji Bala ya ciro kuɗin aljihu ya miƙa wa Baba Isa. Maigari ko Iya ya ba wa haƙuri, ita ko sanda ta yi mai tas sannan ta haƙura. Maigari ya sanar da jama'a, Maigari ya sanar wa al'umma gobe ɗan Iya zai yi tafiya koyon ɗinki a birni. Ai sai wurin ya ɗauke da ihu, wasu har da kiɗa da rawa, babu ma kamar 'yan matan gurin da yake hana su sakewa. Azzalumai ko na murna, sai dai talakawa na baƙin cikin tafiyar shi birni. Iya ko hannun shi ta kama suka tafi. Suna kaiwa gida ta zaunar da shi ta ce, "Ranka shi daɗe, yaushe ka yanke shawarar zuwa birni ban sani ba?" Ya ce, "Ki yi haƙuri Iya, wani abokina ne ke da shagon ɗinki a birni, shi ne na ce za ni in koya, tunda kin daɗe kina son in koyi sana'a." Ta ce, "Babu inda za ka." Zubewa ya yi ya ce, "Please Iya, ki yi haƙuri ki bar ni in je ni ma in zama namiji kamar kowa, please." Kallon shi ta yi ta ɗaga shi ta ce, "Gaskiya ka haƙura, ba zan yarda ba." Zama ya yi a kujera ya ce, "Ni dai na shiga uku, ga shi ban san mahaifina ba, mutane na min kallon shege, kuma ina son na bar garin samun kwanciyar hankali kin hana ni." Ya ƙare maganar satar kallonta, sai kuma ya yi kamar zai yi kuka. Shiru ta yi tana tunanin, wata zuciya ta ce, "Meye a ciki, ki bar shi ya je mana, ai babu wanda ya san shi balle ya yi mai illa, kuma insha Allahu babu wanda zai mai illa." Runtse ido ta yi yayin da wata zuciyar ke gargaɗinta da ƙaramin kuskure daga gurinta zai iya sa rayuwar Mai Girma Muslim shiga cikin hatsari a rayuwar shi. Amma ya za ta yi, dole ta bar shi Ya je don gujewa tambayoyin shi. Buɗe ido ta yi ta ce, "Na amince, amma ka kula da kanka, kuma wata 4 na baka ka dawo a matsayin cikakken tela." Ya ce, "To Iya." A ɓangaren Hajiya Turai ko, tana barin wajen su Ɗan Iya, cikin wani ƙauye ta je wajen bokanta. Bayan ya gama saƙe-saƙen rubuce-rubucensa ta ce, "So nake a haukatar min da Iman domin na gaji. Na san cikin hauka za ta iya min abin da nake so ba." Dariya ta kece da shi ya ce, "To an gama, sai dai ina hango wani haske lulluɓe da ita." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Akwai wanda zai shigo rayuwarta kuma ba zai bari ki cutar da ita ba. Kuma ke da kanki za ki haɗa su." Ta ce, "Ni kuma?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Sai dai kuma ba zan rasa abin yi ba." Ta ce, "A kashe shi kafin ya zo." Wasu surutai ya sake yi, ya kalli wani ƙwarya ya ce, da sauri ya kalle ta domin shi kaɗai ya san me ya gani. Amma ba ya son rasa kwastoman. Ya ce, "An gama ranki ya daɗe, kar ki damu." Maganin ya bata da inda za ta yi amfani da su. Godiya ta yi tare da ajiye mai kuɗi mai yawa tana barin wajen. Misalin ƙarfe 6:30 ta isa garin Mina. A falo ta zauna tana hutawa, sai ga wata kyakkyawar budurwa ta fito. Ta rungume ta ta ce, "Umma, ashe kin dawo." Shafa kanta ta yi tare da sakin murmushin dole ta ce, "Yes Iman, ya gida?" Iman ta ce, "Fine Ummi." Ta ce, "Ina fatan kin ci abinci. Don baby na lura ba ki son cin abinci." Ta ce, "Eh, na ci." Hararta ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Good dear, ya aiki, ina Ihsan take?" Ta ce, "Ta fita." Wani saurayi ne ya shigo ya ce, "Umma, kin ji masu kamfani sun ce za su kulle banki tunda mun ƙi biyan su kuɗin da suke bin mu." Ta ce, "Bar su Ahmad, na gaji da maganar. In Allah ya ce za mu ci abinci, ai zai rufa mana asiri." Tashi Iman ta yi ta kalli Ummu ta ce, "Umma, me ya faru?" Kallon Ahmad ta yi, sai suka sakar wa juna murmushi alamun plan ɗinsu ya ci. Fuska ta haɗe ta ce, "Ai kin san na faɗa miki shekarar nan kamfanin su Ahmad da mahaifinsu ya bar musu ya shiga asara, hakan ya sa muka je banki muka amsi loan, ga shi yau sun zo sun damfare mu akan za su ba mu kaya, ga shi nan kuma sun gudu da kuɗin ba su ba mu ba. Shi ne banki suka kulle mana kamfani." Iman ta ce, "Nawa ne?" Ta ce, "Miliyan 50 ne. Ni da ma da zan samu aro ne da na ara." Iman ta ce, "Haba Ummi, ba gani ba, shi ne ba za ki faɗa min ba, gaskiya ban ji daɗi ba." Ummi ta ce, "Haba, ba haka ba ne baby, gani na yi ko sati 3 ba a yi ba da kika bani miliyan 30. Kawai sai in tunkare ki da zancen kuɗi, shi ya sa na ƙyale ki kar jama'a su ɗauka don ba ni na haife ki ba shi ne nake cinye miki dukiya." Iman ta ce, "Haba Ummi, ni fa 'yarki ce da kika bai wa kulawa, 'ya'yan cikinki, please ki daina min wannan maganar, ki daina bin maganar mutane. Bari in ɗauko wayata mu je in ga banki ɗin." Tana tashi Ummi ta bi bayanta da kallon shi. Shi ko Ahmad zuwa ya yi ya tafa da Ummi ya ce, "Ai wannan shawarar ta yi." Washegari da asuba mutane suka cika ƙofar gidansu Ɗan Iya don rakiyar shi, wasu har kiɗa suke yi da gwangwani suna rawa, yau za su rabu da annoba domin bai raga wa kowa ba don dukkan yaran mutane ko da kuwa sun girme shi. Hayaniyarsu ya tada shi daga barcin da yake, a hankali ya buɗe ido ya tashi ya zauna a ƙaramin katifa. Ƙaramin madubi ya jawo a wani ɗan kujera ya kalli fuskar shi, nan ya ga sumar kanshi ya hargitse, da sauri ya jawo kum ya gyara tare da sa makilin a brush ya fito ya saka. Tsakar gida yayi yana brush, ya ɗauki tsintsiya ya fara shara yana waƙar shi. Iya ce ta fito ta ɗan rusuna ta ce, "Ranka ya daɗe, ka tashi?" Murmushi yayi ya ce, "Eh Iya, ina kwana?" Sai kuma ya sake kallon ta ya ce, "Ya na ga kamar kin rusuna kafin mu gaisa? Kullum haka kike yi Iya?" Shafa kanshi ta yi ta ce, Ba rusunawa na yi ba, abu zan ɗauka. Ta ƙare maganar da nuna mai wani ƙusa. Ka ga kar wani ya taka. Zai yi magana ta katse shi da cewa, ya nake jin hayaniya a waje? Murmushi ya ce, 'yan rakiya ne kuma ni tafiyar yamma zan yi. Ta ce, Ok, har da su Mudi za ka? No, da Sule kawai za mu. Domin su Mudi abbansu bai yarda su je ba. Ta ce, Allah ya taimaka, amin. Ta ce, yanzu za ka tafi? Ya ce, No, sai da yamma. Yanzu zan fita in sanar da su. Ya ƙare maganar da buɗe sakatar gida. Yana buɗewa ya ce, sannunku 'yan baƙin ciki, kun zo ku raka ni? Ku raka maƙiyin naku ne? Mai gari ya hango tare da Alhaji Bala ya ce, abokan cin mushe, ku ƙaraso mana. Gaban mai gari ne ya faɗi don tsoro yake kar a tona mai asiri. So yake ya lallaɓa shi ya bar garin su samu su sake. Ƙarasowa ya ce, zuwa muka mu raka ka. Iya ya yi murmushi ya ce, ba yanzu zan wuce ba, sai da yamma. Ko koma gida ka sa a soya min kazar da zan ci a mota. Mai gari ya ce, an gama. Kallon Alhaji Bala ya ce, so nake ka koma gida ka sa a dafan shinkafa da babban tukunya. Alhaji Bala zai yi magana mai gari ya katse shi da cewa, za a yi yanda kake so. Yana barin wurin ya shiga cikin gari zumbum don siyan waya. Masarautar Mali.